Shin ka yi tunanin dalilin da ya sa kake buƙatar samun ceto? Mutane suna zubar da hawayen takaici saboda rashin gamsuwar da suke ji tun daga haihuwa. Da farko, na yi kuka saboda ina jin yunwa. Da farko na yi kuka saboda ina jin yunwa. Kuma yayin da yara ke girma, suna fuskantar nau'ikan takaici iri-iri. Menene tushen sha'awar da mutane ke da ita tun daga haihuwa? Dangane da tushen wahalar da mutane ke sha tun daga haihuwa, Littafi Mai Tsarki ya shaida kamar haka. Ana kiransa da kwaɗayi, kishi, ƙiyayya, fushi, jayayya da sauransu. Jarirai ƙanana suna da kwaɗayi, kishi, kuma suna da mallakar mutane ko da ba a koya musu ba. Wannan shine halin zunubi da mutum yake da shi tun daga haihuwa. Saboda wannan ɗabi'ar ɗan Adam, duniya cike take da ƙiyayya, rikici, aikata laifuka, da yaƙi. Saboda haka, Dauda ya ce, "An haife ni cikin mugunta, uwata kuma ta ɗauke ni cikin mugunta." Mutane ba sa zama masu zunubi a hankali, su masu zunubi ne tun daga haihuwa. Saboda haka, ana kiran wannan zunubin zunubi na asali, kuma asalinsa ya ta'allaka ne da tawayen mutane na farko, Adamu da Hawwa'u, ga Allah Mahalicci. Tunda wannan zunubin da Allah ya hukunta ba za a iya kawar da shi ta hanyar ikon ɗan Adam kaɗai ba, babu wata hanyar da mutane za su iya magance matsalar zunubi. Allah ya riga ya faɗi, tunanin zuciyar ɗan Adam mugunta ne tun yana yaro. An haifi mutum mai zunubi, yana rayuwa cikin zunubi, kuma yana mutuwa a matsayin mai zunubi. Littafi Mai Tsarki ya shaida, an kaddara wa mutum ya mutu sau ɗaya, bayan haka kuma shari'a za ta zo. Rayuwa ba ta karewa da mutuwa, kuma bayan mutuwa, duniyoyi biyu masu dorewa suna jiranta. A wannan mahadar, dole ne ka yanke shawara da kanka ko za ka je sama ko jahannama yayin da kake raye. Littafi Mai Tsarki ya ce, a gaban mutum akwai hanyar adalci, bayan haka kuma akwai hanyar mutuwa. Wataƙila kana tafiya ta hanyar mutuwa a yanzu. A wannan yanayin dole ne ka koma don tsira. Waɗanda ba su bar zunubansu ba za su shiga azaba ta har abada, wato, jahannama, ta wurin hukuncin Allah. Duk da haka, alherin Allah mai ban mamaki ya zo wa ɗan Adam cikin damuwa. Allah ya ba da ɗansa a matsayin hadaya don ya ɗauke zunuban ɗan Adam. Bisa ga ka'idar Allah cewa dole ne a wanke zunubi da jinin mutum mai adalci kuma marar zunubi, Allah ya aiko ɗansa cikin duniya cikin siffar ɗan Adam, kuma aka zubar da jininsa mai adalci a kan gicciye. Saboda haka, Littafi Mai Tsarki ya shaida kamar haka, gama Allah ya yi ƙaunar duniya har ya ba da makaɗaicin ɗansa, domin duk wanda ya gaskata da shi kada ya halaka, sai dai ya sami rai madawwami. Allah ya bayyana cewa idan muka yi imani cewa Yesu Kiristi, Ɗan Allah wanda ya zo wannan duniya, shi ne mai ceton da ya cece mu daga zunubi, za mu sami ceto. A wata ma'ana, wannan yana nufin cewa Yesu Kiristi ya zubar da jininsa kuma ya mutu a kan gicciye domin ya biya kuɗin zunubanku. Zan yi bayani a taƙaice game da ka'idar ceto ta hanyar hoto. Domin ka karɓi Yesu Kiristi a matsayin mai cetonka, dole ne ka fara yarda cewa kai mai zunubi ne kuma ka tuba ga Allah da gaske. Sai wata mu'ujiza ta ruhaniya ta faru. Idan ka tuba da gaske daga zunubanka, dukkan zunubanka za a mayar wa Yesu. Wannan kuwa saboda Yesu ya zubar da jininsa a kan gicciye domin ya biya kuɗin zunubanka. Wannan tasirin ruhaniya yana bayyana ne lokacin da ka yi imani da Yesu da gaske. Idan aka mayar da dukkan zunubanka ga Yesu, adalcin Yesu mai tsarki shi ma za a mayar maka da shi a lokaci guda. Ana ɗaukar ka mai adalci a gaban Allah domin ka karɓi adalcin Yesu.
Koda yake zunuban da suka gabata suna nan a rayuwarka, Allah ya yi alkawarin cewa ba zai tuna da su duka ba. Saboda wannan alkawarin Allah, za ka zama dan Allah, kuma Allah zai kai ka sama. Yanzu dole ne ku yarda da Yesu Kiristi a cikin zukatanku a matsayin mai cetonku kuma ku yi imani da shi da tabbaci. Za ka karɓi Yesu a matsayin mai cetonka? Don haka don Allah ku ɗauki wannan addu'ar a matsayin taku kuma ku karanta ta da babbar murya. Ya Allah, na aikata zunubai da yawa a tunani, magana, da aiki. Saboda waɗannan zunubai, dangantakata da Allah mai tsarki ta yanke, kuma na fahimci cewa rayuwata tana mutuwa cikin bakin ciki na har abada. Ya Allah, yanzu na zo gabanka. Na yi imani cewa Yesu dan Allah ne wanda ya zo wannan duniya don ya kaunace ni ya kuma cece ni. Kuma na yi imani cewa Yesu da kansa ya ɗauki hukuncin da ya cancanci in mutu a kan gicciye. Ya Allah, na juyo daga munanan tunani da zunubai na dana baya kuma na tuba da gaske. Don Allah a yafe min dukkan zunubaina. A wannan lokacin, ina buɗe ƙofar zuciyata kuma na karɓi Ubangiji Yesu Kiristi a matsayin mai cetona. Na yi imani cewa Yesu shine mai cetona har abada. Ina addu'a cikin sunan Yesu. Amin. Yanzu ka zama sabon mutum. Littafi Mai Tsarki ya shaida cewa wannan gaskiyar tana cika ta wurin ikon kalmar Allah, kuma ya kira wannan sake haifuwa. Mutumin da aka sake haifa a ruhaniya yana buƙatar abinci mai gina jiki na ruhaniya, kuma wannan abinci mai gina jiki shine kalmar Allah. Saboda haka, Littafi Mai Tsarki ya shaida kamar haka: Kamar jarirai jarirai ku yi marmarin madarar Ruhu Mai Tsarki. Wannan yana nufin sha'awar kalmar Allah. Idan kana karanta Littafi Mai Tsarki kowace rana, zaka girma a ruhaniya. Idan ka karanta kalmar Allah, zaka ji muryar Allah a ruhaniya kuma ka yi magana da Allah ta wurin addu'a. Idan ka yi haka, fatan aljanna da Allah ya yi alkawari zai haskaka zuciyarka.